Nan gaba za ka iya zama tauraron da za a yi alfahari da shi.
Gaskiya Dino ne, na ji daɗin wannan kalami da kai a gare ni. Duk daren daɗewa zan yi alfahari da kai, kai masoyina ne na haƙiƙa.
Imam, na'am. Da akwai wani fim ɗinka da na ji mutane suna ta faɗa mai suna Duka Ɗauka, babban fim ne, an ce ka yi ƙoƙari a cikin su. Har yanzu ban kalle shi.
Ni ma shi da gaske yana nan tafi. Duka Ɗauka. Duka Ɗauka. Ka ga wasu kyawawan 'yan mata. Malu, ina zuwa. Ranki daɗe, in babu damuwa ba tare da na takura miki ba, ki bani ko da minti ɗaya ne daga cikin
Ba matsala, na ba.
Tun da nake ban taɓa ganin macen da ta kwanta min a rai kamar ki ba.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Tun da nake ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya zuciyata ta harbu da na ganki ba.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Godiya ne.
Kawai adres ɗinki nake buƙata. Don haka kan na cika ki da surutu. Ni suna na Imam, ke ya naki sunan yake?
Sunana Naja'atu. To ai gidan mu ɗaya da budurwar abokin nan naka.
Don haka ina buƙatar adireshin ki.
A layin Alhaji Bashir mai fata ne.
Ok, nan ba yake nan.
In ka je sai ka tambaya gidan Alhaji Yakubu.
To Allah isa adres ɗin da ta bashi na gaskiya ne. Na gode sosai da wannan karamcin da kika yi min.
Ni ma na gode.
Ki huta lafiya. Sai kin yi.
Ok, kai.
Bye. Abokina, kana ta zuba kamar kanya. Au, haka za a yi? Ina zuwa. To yanzu cikin da yaushe zan sami?
Ka bari lokacin da ta bashi, ni ma lokacin sai na baka.
To shikenan, na gode. Sai mun zo.
Shikenan.
So da zargi bai yi wa kin ji matata. Alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai bata miki.
Assalamu alaikum.
Santa.
Abokina, ya aka yi? Ya gari?
Da nake yi mai tsafta ce ki fahimta.
Ai iya
To, ashe ka gane ni. Ina tambaya, akwai wata yarinya, wata fara budurwa Naja'atu, ta min kwatancen nan ne layinsu. Ko ka gane ta?
La ai nan ne gidansu.